Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Yadda rundunar 'yan sandan Najeriya ta cafke wani ɗan shekara 20 mai suna Abubakar Ahmadu a bisa shirya tawagarsa ta musamman domin garkuwa da mahaifinsa tare da karɓar kuɗin fansa har kimanin naira miliyan 2. Masu sauraro, idan wannan shine karonku na farko zuwa wannan tasha tamu, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa da kuma like domin samun labaranmu a wannan tasha a kowace rana da zarar mun ɗora. Yanzu za mu shiga cikin labarin namu kai tsaye. Wani gidan jarida mai suna The Nation ya rawaito cewa wani saurayi mai suna Ahmadu, wanda ya yi garkuwa da mahaifinsa, na ɗaya daga cikin masu laifi 25 da kakakin rundunar 'yan sanda CP Frank MB ya kama da laifuka daban-daban a Abuja. An kama wanda ake zargin tare da wasu 'yan tawagarsa yayin da yake bayyana wa majiyarmu cewa yana aiki da mahaifinsa suna aikin kiwo a gona. A cewarsa, baban nasa ya ba shi shanu kimanin guda 15, kuma ya bar gida ya ce ya kula da abu. Bayan ya bar gida ya ce sannan ya ƙulla abota da abokan tafiyarsa, wanda su ne suka shaida masa kan cewa mahaifinsa mai kuɗi ne, ya kamata ya garkuwa da shi domin a samu kuɗi. Ya amince da hakan yayin da suka haɗa tawaga ta musamman domin su yi aikin tare domin nasarar sace mahaifin nasa, yayin da kuma ya yi nasarar samun zunzurutun kuɗi har kimanin naira miliyan 2 a cikin kuɗin. Kakakin 'yan sanda CP Frank MBA ya ce lokaci ya yi da rundunar za ta daina ragawa 'yan ta'adda, domin kuwa sun ɗauka wa ƙasarsu alƙawarin wanda duk hakan ana kan gudanar da binciken wannan lamari. To masu sauraro, ƙarshen wannan labarin namu kenan daga wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa da kuma like domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.